Cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'u-lu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Ka tabbata yanzu muka shiga ofis zaka ɗauko musu?
Mu je Ofis ɗin ka gani ba mu je.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Amma wannan Awal ɗin akwai tsinanni.
Kwarai da gaske, dan iska ne.
Eh? A tunda an gansu.
Shikenan ai.
Ba manaja, mu je sai na nuna.
Ba manaja. Ni fa ina ga wannan maganar da Awwal ya ka duba ta fa. Kar ya je ya dora ka akan keken bera. Takardun nan fa da ni da Abba ba inda ba mu duba ba a garejin nan ba mu gansu ba. Mun duba ofis, mun duba waje, ba mu gansu ba. Idan ya je ya baka takardu photocopy ko kuma wani na boge, ka je ka nuna aka gane ba gaskiya ba ne abin da kake faɗa, sai kaga ka jawo ma kanka an kai ka gidan gyaran hali.
Kamar ya?
To ai na ga wannan in ba dan yake makaryaci ba, ya za a ce ni duk tsabar idona ni ban ga wannan takardun ba amma shi ya gansu? Ni fa ko a gidanmu an sani wankin ido gare ni, abin da yake ɓoye ma ina kallon sa.
Kaga bawa mata, rabu da shi. Ai inda babu ƙasa nan ake gardama kokowa. Rabu da shi mu shiga cikin ofis ɗin, in ya so ya ɗauko mana takardun mu mu gani.
Haka kuka faɗa?
Eh mana.
Awal. Nan ba manaja.
Takardu dai ka gan suna nan ka ɓoye su.
Suna nan na ɓoye su da kai.
Ba abin da za mu yi in ban da mu gode wa Allah. In daga hannuna in ce alhamdulillah ala kulli halin. Saboda ana nema a ga bayan mu. Allah kuma ya rufa mana asiri. Allah ya rufa mana asiri. Yau in ba dan ina gudun kar in yi abin kunya ba, wallahi tallahi ni ma da an sa min kiɗan da ake sawa kusa da Luna. Na tashi. Na rantse da Allah.
Kaga abin hali kai ga cin mutunci ko? Wai faɗa yake in ba don kai abin kunya ba, to abin kunya nawa ai sai dai ya ƙara.
Shi ne ai. Ba mata. Wallahi gani nake yi a gwanin nan zai samu wulaƙanta a cikin garejin nan.
Da Allah ƙarya yake, da Allah Abba ƙarya yake. Ni shaida ne, na tabbata takardun nan ba su a ofis. Mu je ofis ɗin ka gani.
Mu je.
Mu je mu kunyata Ba manaja, abin kunya ai sai dai ka ƙara.
Mu je, mu je.
Kashewa mu. Na san ma ba masu.
Awal. Wannan ai takardun da nake nema ne na kayan nan.
Tabbas su ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Su ne?
Su ne mana original ma kuwa? Awal.
Na?
Ya aka ka samu takardun nan?
Idan kana kai da sana'a, ka yi kwanan kunci ba, kowa da tashi irin sana'ar ta mutane kamar shara.
Kai. Dan ba manaja haka ya ajiye original ɗin takardun nan a nan? Ba tare da an yi photocopy ba? A wannan rayuwar ai ba zai yi ba. Kawai zuwa zan yi photocopy ɗinsu sai na adana original ɗin na ajiye photocopy a nan, zai fi sauƙi. Kamar ma ai na gama kuma. Bari in ci. Ina sanan ɗauki takardun original ɗin na je na yi photocopy. Na zo na ajiye photocopy a nan, original ɗin kuma sai na je na adana su saboda gudun takwana.
Alhamdulillah. Awal. Allah ya saka maka da alkhairi. Ubangiji Allah ya biya ka da gidan aljanna. Kaga wannan abin da kai daɗin zama da manya kenan. Mu ya kamata a ce mun yi wannan, amma ba mu iya yi ba. Saboda so da yawa za ka ga ga mutane iya mutane, amma ƙwaƙwalwar jakai ce da su. Ubangiji Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Gaskiya Awwal, mahaifiyarka ta haifi ɗa. Ɗan da ba za ta yi da na sani ba, al'umma ba za su yi da na sani ba. Amma kaga wasu ɓangaren Ai kaga da matsala.
Ba manaja, mu ma fa da a ce mun ga takardun nan a cikin ofis ɗin nan, za mu ɗauka mu je mu yi photocopy, mu aje maka original ɗin nan fa, ko ba mata?
Haka ne, ni fa ba manaja fa, ga baki ɗaya na fara tsoron Awwal ɗin nan. Anya Awwal ɗin nan ba tsafi yake ba?
Tsafi?
To ba manaja, takardun nan na shigo na duba ga baki ɗaya ofis ɗin nan babu su. Kai ka shigo ka duba babu takardun nan, amma shi yana zuwa gashi ya ji ya ɗauko takardun ya zo ya nuna maka.
Bawan mata. Abba. Kar in ƙara jin maganar tsafi a bakinka game da maganar Awwal. Babu wani maganar tsafi. Biyayya ce ga iyaye da ƙoƙarin biyayya da tarbiyya da ganin girman magabata. Bari in gaya muku wani abu. Duk duniya duk wanda kuka ga ya zama wani abu, duk wanda kuka ga an ce wannan kangaren ne a cikin al'umma, duk wanda kuka ga ya zama gamji ana saransa yana ƙara tofo. Kai, wallahi ba a wani a banza. Ku tafi Katsina, ku je ku tambaya wane ne Madugu a Katsina. Ku je ku ji labarin mai girma Baba Muntari Lawan dangane da ƙwari a duniya cikin al'umma. To ku tafi a muku littafi littafi, babi babi na labarinsa, ku ji yadda abin yake. Wannan yaron, irin wa'innan mutane inda suka zama wani abu a duniya saboda riƙe addini, saboda riƙe jama'a, saboda taimakon jama'a, saboda ƙarfafawa addini, shi muke fata irin wa'innan yaran wanda iyayensu suka haifo su suke biyayya, suke bin kuma magabatansu a wajen sana'a, fata muke su ma su zama irin su Muntari Lawan. Idan kuna son ku zama, to ku canza layi. Amma wallahi idan ba haka ba, kai bawan mata, kana da labarin Bunsurun Enugu? Kai, kana jin sunan wata tinkiya da ake faɗa a nan wajen 'yan uwanmu cikin Nijar, za ka ji ana cewa Balama. In ta tashi tsallaka titi, duk irin waɗanda za a yi ba mata waiwai. To idan kuna son ku tsira da zama irin wa'annan abubuwan, ku haɗa kanku, ku gyara ɗabi'arku, ku zauna lafiya. Ni nan da kuke gani na, kallon ku kawai nake. Lokacin da muka yi yawon iskanci a baya, abin da muka yi, ina gaya muku, wallahi tallahi kare ma ba zai ci ba, amma saboda ƙarfin addu'a ta iyaye, kuma a baya mun san yaya muka baro iyayenmu, mun rabu da su lafiya. Shi yasa da mun bulla mun fahimci za mu faɗa taskun lalacewa, sai ga mun dawo kan hanya. Amma ku kullum maganar ake, kullum maganar ake. Ko malamin islamiyya ne ni, iya abin da zan muku kenan. Ni ba ɗan sanda ba, ni ba alƙali ba, ni ba soja ba, ni ba malami ba, amma kullum ina cikin nasiha akan ku. Na gaya muku, ku ƙarya kuke ku samun hawan jini wallahi tallahi. Yaro yana biyayya, yaro yana abin arziki, amma da dare yayi da magariba ta yi, yaron nan ƙoƙari yake je ɗaukan karatu. Amma ku in banda yawace yawace, ba kwa luna, ba kwa nan, ba kwa nan, ɗayan iska. Ba na son in muku baki wallahi. Ku fita ku bani waje.
Kai baka ji abin da aka faɗa ba ne ba mata? Baban manaja ya ce ka fita, baya son ganin ka ko?
Ai duk wani zage-zagen da yake da kai yake ba da ni ba.
Kai, Abba.
Na'am.
In ba dan na san darajar gemu ba, duk da kai naka na banza ne, da na gaggaura maka mari. Ina magana kana tura masa gemu, kana fita, to duk gaba ɗaya za ku fita. Kun ci ƙaniyar ku. Na ce kun ci ƙaniyar ku.
Kai haƙuri don Allah. Kai haƙuri ba manaja, don girman Allah.
Lu'ulu'u a cikin dutse. Lu'ulu'u.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mai ina wuni?
Na gajiya.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya alhamdulillah.
Khadija fa ba ta fito ba?
Tana ciki.
Ah, Haji ta ce za ta je kitso ne, za ta tambayi baba, shi yasa ma na biyo.
Kun fi kowa sanin halin baban kunna. In yayi ra'ayi zai batta, bai ga dama ba kuma bai batta ba, tana nan a ciki.
Amma ko kina wani abu ne in ta yi?
A'a, na hutashe ki, ita ma nan gajiya ta yi da aikace aikacen da muke, nace ta shiga ciki, shiga ki same ta.
To shikenan Umma, sai na fito.
To amin.
Duniya
Assalamu alaikum. Wayo.
Tun ɗazu nake ta sa ido, babu ke babu Lubna.
Wallahi wani ɗan aiki ne tsaye da na gida, bata zo ba?
Bata zo ba, amma ko za ki iya kira min ita a waya?
Bari mu gani ko kuɗin wayan zai isa, ni ma tun ɗazu ake min wani.
Ok, to ba damu.
Na sani baki da laifi daina.
Abba.
Na'am.
Ya zama wajibi, ya zama dole, ya zama tilas a kanmu mu ɗauki mummunan mataki akan wannan Awal ɗin. Ya za a yi abu kullum sai ƙara taɓarɓarewa yake, kullum sai ƙara koma baya muke.
Sai yanzu ka fara yadda da maganar da nake faɗa maka kenan. Ai na daɗe ina faɗa maka wannan yaron Awwalu asiri yayi wa baba manaja. A da baka yadda ba. Yanzu na fara ji dama da bakinka kana faɗar cewa tsafi yake yau baba manaja.
To in ba tsafi ba, me yake yi? Kawai yanzu ni abin nake gani, mu je mu samu malam. Idan ma kuɗi za mu ƙara masa, mu ƙara masa wasu kuɗin, ya zama buƙatar mu ta biya. A yi wannan abin a gama, saboda in ba haka ba yaran nan akan mu zai ci gaba da hawa. Har yaushe?
Ai abin yayi yawa.
Kullum kun gaba kun baya?
Shine ai.
Ku yi haƙuri. Kun ta kiran waya na, ban san kuna kira ba, wayan nawa a silent yake.
Wallahi na zo ne sai Khadija take ce min wai baki ƙaraso ba, sai ya ce bari na kira ki na ji, saboda na san mun yi alƙawarin mu duka za mu haɗu yau.
Iko sai Allah. Wallahi na so in ƙaraso da wuri, na tsaya yi ma inna kitso ne yasa ban shigo da wuri ba.
Allah sarki, to yanzu ya ake ciki, ya kuma za mu yi dangane da zuwa wurin Rabi?
Shine ai, kina ganin mama za ta bari kuwa?
Gaskiya da kamar wuya mama ta bar ni in fita.
Ni ina ganin ya kamata mu gaya mata gaskiya da kuma inda za mu. Sai ga kaman zai fi.
Kin san ma ba za ta bari ba ai.
Ina ganin mu faɗa mata inda za mu je da kuma abin da zai kai mu. Ina ganin ai ba za ta hana mu mu tafi ba.
Kin sani matsalar ba daga mama ba ne ba. Kin sani na sani matsalar daga baba ne.
Ba zai san mun fita ba ai.
To mu yi wani abu ɗaya mana. Ina ganin kamar in aka yi haka za ta bari.
Menene Lubna? Ki faɗa mu ji mana.
Mu samu baba, mu sanar da shi za mu je unguwa da Khadija.
Ki rufa min asiri Lubna. Kada fa baba ya zo kuma da nake gani ya zo kwata-kwata ya hana ni ganin ku.
Ƙarya za mu yi masa, mu ce asibiti za mu je dubiya.
Lubna, asibiti? Asibiti gun wa za mu je?
Za mu ce masa kakata ce ba ta lafiya, shine muka biyo maki ki raka mu za mu je duba ta asibiti.
To amma gaskiya sai dai mu sanar da mama saboda mu ji me za ta ce daga bakinta.
To ba damuwa.
A cikin
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rond Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu A Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki muna ƙara gode ma bisa irin nasarorin da wannan cibiya tamu mai albarka ta Alhikima take samu. Ni Abdullahi Alhikima zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Kebbi, jihar Kebbi. Wannan cibiya mai albarka ta amsa irin kiraye-kirayen da kuke yi mata na ta zo ta buɗe reshe a cikin wannan gari mai albarka na birnin Kebbi. Wanda ni Abdullahi Alhikima ni da kaina zan zo birnin Kebbi ranar 24 ga watan 11, inda zan gudanar da ayyuka na ba da maganin gargajiya ni da kaina na tsawon kwana 3 har zuwa ranar 27 ga watan 11. Al'ummar birnin Kebbi, za ku same ni a nan cikin garin birnin Kebbi, a nan unguwar Tsohuwar Tasha, kusa da gidan man AA Rano, wajen gidan Sarkin Zamarmawa, inda za ku gan mu a saman farin bene, za ku ga an rubuta Alhikima Medicine. Wanda ni da kaina, ni shugaban cibiyar Alhikima, ni ne na amsa kiraye-kirayen al'ummar birnin Kebbi, inda zan zo ni da kaina domin gudanar da wannan aiki na Alhikima da izinin Ubangiji. Ina ƙara gode muku al'ummar birnin Kebbi bisa irin soyayya da ƙauna da kuke nuna wa wannan cibiya mai albarka ta Alhikima. Wannan yasa na yi tattaki ni da kaina, idan na baro cikin garin Sokoto zan zo cikin birnin Kebbi ranar 24 ga watan 11, inda zan yi aiki na tsawon kwana 3 a cikin wannan gari mai albarka na birnin Kebbi. Za a same ni a unguwar Tsohuwar Tasha, kusa da gidan man AA Rano, wajen gidan Sarkin Zamarmawa, za a gan mu a farin bene. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Allah ya sa duk wanda za mu ba magani ya warke da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda, da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street, kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street, kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya, wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Idan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tamkar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adanki, to sanyi ne.
Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan ƙuraje ko a baki ko a gaban mace, ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura, domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne.
Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa, yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu, ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko, ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba, ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka, ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Za ku same ni ni da kaina a jihar Sokoto a sabon ofis ɗina, Anguwar Rogo Police Station, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki? Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi? To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtukan da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da sakatariya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maradi, wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar mutane da suka sani dai, su aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani wanda yake hana ɗaya mata armi, namijin da kenan. Wani zai ba da ta yi arman, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Sannan wani kuma zai riƙe mace ma'aifa ne, za a gani ba ta samun haihuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuba ma mutum cututtuka a cikin jikinsa. Sannan akwai aljani na wanda yake ɓata mutum dukkan lamuransa. Za ga wani ɗan makaranta ne ya yi karatu, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan wani kuma ɗan kasuwa ne, za ga ya koro kasuwancin shi yadda ya kamata, kamar kasuwanci zai yi gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Sannan akwai aljani wanda za ga cututtuka ne ke zuwa mutum a jiki. To ni inda aiki na sha bamban, idan kana yin ciwo a jikinka, zan ce ka sa hannu ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili. Matuƙar ka riƙe kamun ka saki, da izinin Allah za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Haka ne lamarin yake, mutane sun sani. Sannan akwai mutane wanda suke aiki da sunana. Ni ba ni yawo, babu inda nake zuwa, kowane lokaci ina cikin Maraɗi. Idan an ce muku an gani wani wuri, ba ni ba ne. Sannan in kana so ka tabbatar da ni ne ko ba ni ba ne, ka ɗauki lambobin da ke cikin jikin TV nan. A Maraɗi inda za a same ni, karce Maraɗi Kwalliya, titi na farko, in ka tai tudurwa ka miƙe har ƙarshen titi, za ga inda ke da rumfa. Da ka tambaya da Malam Tasu ɗan gado, za a gwada ma inda nake insha Allah.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wannan aka fi sani da ɗan Borno.
Allah ya kawo mu don bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki
ta HIV. Wasu sukan ce mata cuta mai karya garkuwar jiki.
Wasu sukan ce mata cuta ta alaƙaƙai, wasu sukan ce mata cuta ta zamani, wasu sukan ce mata cutar sida. To da yardar Allah, wannan cuta da nake sharhinta a halin yanzu, Allah cikin ikonsa mu ya sanar da mu maganinta.
In har mai larura ya amfani da shi na tsawon lokutan da muka sharaɗa masa, to da yardar Allah matuƙar ya je auna cutar ba zai same ta ba. Kuma yanayin lafiyar jikinsa, da yardar Allah maganin matuƙar yana amfani da shi zai ji amfanin maganin a tare da shi. Waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke ƙara tunanin ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV, to da yardar Allah wannan shine in har aka yi amfani da shi maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Sannan waɗanda ba su taɓa ɗaukar larura ba ta HIV kuma suke tunanin ɗaukar wannan larura, to da yardar Allah wannan shine rigakafin cutar HIV. Duk adadin da kake so da yardar Ubangiji matuƙar kai amfani da shi na tsawon lokacin, HIV sai dai tarihi a tare da mutum. Wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, da yardar Allah wannan magani matuƙar mutum ya amfani da shi a larurar sikila, Allah cikin ikonsa maganin yana ratsa asalin ɓargo da jini, larurar sikila ta fita daga jikin mutum. Sannan ƙananan yara waɗanda ake haifarsu da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bai yaran, Allah cikin ikonsa ba zai bar sikila a jikin mai ita ba da yardar Allah. Domin tabbas maganin ɗin jiɓe da anani belɗin imajin billati tarihi in gare ma. Masu neman idan buƙatar hakan ya tashi, babban adres ɗinmu yana garin Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Sannan waɗanda suke ƙwaryar birnin Kano, muna a unguwar Rimin Azunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Mutanen da suke zaune a garin Borno, muna nan a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
Mutanen Damborot, muna aiki ranar Litinin da Talata kowane sati.
Mutanen ƙasar Chadi, muna nan a garin N'Djamena, daidai Asambile, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
To mutanenmu na Ghana kuma ban manta da ku ba, muna nan a Kumasi, daidai rawul ɗin transformer, muna nan muna aiki kowace rana. Mutanen tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu, muna aiki ranar Juma'a da Asabar kowane sati.
Iye?
Sannan masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi ta WhatsApp, muna amfani da lamba kamar haka.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi kala-kala, shi yasa aka yi masa rajista kamar haka. Ga sunan turmus.
Jami?
Cira tufa kati.
Haba kai kuwa, certificate mai aka ce.
Awa ba.
A cikin juji.
Kun kyauta.
Haba hantsi, ya aka yi kuma?
Tambaya ta ma kake ya aka yi?
Ka ji ɗan halak irin albarka. Ai yanzu nake ta ƙoƙarin in kira wayarka kawai sai ga ka.
Maganar ka kira ni ko wani waye bata taso ba. Ai ni na ki kira ka yafi sau 100 baka ɗauki waya na ba.
Ka ji matsalar network. Sai mutane su ta complain wai ana kiran wayata ba ta shigowa. Ni ban san me ya sanya service yake yin haka ba.
A'a, ba mata, shi fa network ɗin nan matsalarsa sai ya haɗa ɗa da uba ma faɗa.
Mu je wajen mai POS.
Kamar ya guri mai POS? Kai bari ku jin gaya maku, ni ba har na kunna data ta, billahi azim zan tsandara kawai. Kun zo kun saka kaya iri ɗaya, double za ku ban yau. Sai kun ban double.
Double na riguna?
Kamar ya double da kuɗi dai, ba kun saka kaya iri ɗaya ba.
Saboda mun saka kaya iri ɗaya.
Ba da gaske double wallahi ya lungu.
Yanzu dai mu je wurin mai POS ɗin. Mu je.
In ma baka son waje kai mu je ma wajen Nan take za mu tura a baka.
Shi ne ai. Kwarai da gaske. Mu je.
Ai ban yarda da ku ba.
Mu je, mu je, mu je.
Babbar magana. Gawa ta riƙe mai wanka. Kun dai san yadda mahaifinta yake da sa abu a ransa ko?
Ai mama, muna ganin kamar in muka ce masa dubiya ce za mu je ba zai hana ba.
Mm-mm. Ku bar maganan nan. Duk inda Khadija ta je ta sa kafarta akwai masu bibiyarta, kuma sai an sanar masa ga inda take.
Mama, ƙofa gidan su Rabe ne, har mu je mu dawo ba wanda zai san inda muka je.
Ni dai abin da nake so da ku, ku yi haƙuri ku bari ya dawo. Ni zan taya ku roƙonsa.
Don Allah mama, ki yi min alƙawari wurin cikar muradina.
Khadija, ku yi haƙuri.
Na muku alƙawarin idan ya shigo gidan nan ni zan taya ku rarrashin sa, zan lallaɓe shi in sa muku baki ya bar ku.
Mama, har mu je mu dawo. Ba na tunanin baba zai dawo gidan nan dan yanzu.
Khadija, kin fi kowa sani, kina jin dai furucin da yake yi a idonki a gabanki a cikin gidan nan ko? Waye ke kiranki?
Baba ne yake kira.
To ki ɗauka mana.
Salamu alaikum.
Khadija na kun ce za ku zo kuma har shiru shiru har yanzu ban gan ku ba. Me yasa? Kada ki samu damuwa. Za ku iya zuwa har ku koma gida babanki bai dawo ba. Idan kika zo zan tabbatar miki da abin da ya sa na faɗa haka. Amma ina mai ƙara tabbatar miki da cewar idan har kika koma gida kika babanki ya koma, to ni ne masa waya. To ba damuwa.
Haba Hantsi, bai kamata a ce ka dawo da kuɗin nan ba, tunda ka karɓi kuɗin nan ka tisa ka tisa ka tisa, sai ka ninke ka saka cikin aljihu.
Haba Hantsi, dan Allah karɓi kuɗin nan. Wannan kuɗin da muka baka fa ba fa biyan bashi ba ne, ba bashi kake bin mu ba, kyauta ne muka baka fa akan kyautatawa.
Shine.
Kyauta? Ta dole ba? Ai ba haka muka da ku, wani kuɗi ai sun yi kaɗan.
Hantsi, ya kamata a ce yanzu wata maganar ake yi ba wannan ba, an wuce wurin.
Ka gani?
Kai, ni fa na riga na yi POS ɗina fa. Na riga na yi POS ɗina.
A ina kai POS?
Ga ku? A'a. In sun ƙare. Eh?
Za a yi me?
In sun ƙare, ai kun ji na yi.
Me za a yi in sun ƙare?
Dawowa muna.
Haba Hantsi.
POS ne fa ku.
Kaga abin da ya rubuta? POS yana nufin ni da kai mun zama POS ɗinsa. Kawai da ya rasa kuɗi zai zo ya tatsa ne kawai.
Na gani Abba, wallahi Abba wannan hantsin gabaki ɗaya rayuwarsa ba ta yi ba. Haɗuwa da shi kaddara ce.
Kaddara ce. Wallahi kaddara ce.
Ka ta yin abu kamar ɗan akuya.
Haba dan Allah. Kawai ba amana. Ba amana cikin al'amarin nan. Ai ya kamata a ce ya ƙyale mu yanzu ai. Ba ya ta zagayowa yana tatsa kuɗi wurin mu ba.
Duk abin da kake yi ne Allah yake fidda haƙƙin abin da kake yi ta hanyar hantsi.
Abin da muke yi da ni da kai ƙwarya sama ce take dukan ta ƙasa. Ɗan juma ne da ɗan jummai. Billahi azum bawan mata, duk abin da muke aikatawa tare muke aikata shi, zunubin mu ɗaya, roman mu ɗaya da ni da kai.
Ni fa na kasa sakin jiki, na kasa samun natsuwa. Ya aka yi Rabi ka san babana ba zai koma gida yanzu ba?
Gaskiya Khadija kin fetso.
Ba tsoro ba ne, gudun ɓacin ran mama ne.
Haka ne. Ɗazu mun yi waya da Libyan take gaya min cewa kuna son zuwa amma ga matsala saboda mahaifinki. To shine nasa ta turo min da lambarsa. Na zauna na shirya ta dabara. Na kira shi a waya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Yahuza ne?
Eh, Malam Yahuza ne. Wa ke magana?
Rabi'u direba ne. Wani sako aka bani daga Abuja aka ce lallai lallai in na shigo in kawo maka.
Sakon menene?
Wani alhaji ne, ba dai zan iya riƙe kowa ne ba. Ni dai ya bani lambar wayarka da takardar kilishi da kuma wani takarda da wani sako a ciki, ban sani ba ko kuɗi ne. Ya ce lallai ina shigowa in kirawo ka. Sannan in ka karɓi saƙon kai ma sai ka kira shi don ya tabbatar da ka karɓi saƙo. Saboda kai maza ka zo tasha don wucewa zan yi.
To kuɗi? A ba kaka ce ko kuɗin ne. Eh, kuɗi ne. To don Allah ka jira ni na zuwa.
To sai ka zo.
Ina ai kuɗi Allah ne aiko mana da wannan. Abokan arziki da ake tare da su, wani ne ga Allah ya aiko min da kuɗi. Kai, bari in ji. To a wannan lambar zan kira kawai.
To dai na ji daɗi duk da haka nan Rabi. Amma dai gaskiya kana tsokanar mahaifina da yawa.
To yanzu ya za a yi Rabi? Ya kamata mu yi ta tafi gida.
To akwai wani shiri da nake yi gaskiya wajen ganin na gawo ƙarshen tsanar da innan Awwal taiwa Khadija. Duk da na san a yanzu Ita kaɗai ce matsala tsakanin Khadija da Awwal.
To yanzu ya maganar alkawarin da Alhaji Badamasi ya yi wa Awwal? Na samu labari Awwal ɗin da Inna sun yadda da wannan alkawarin auren.
To gaskiya har yanzu ba mu haɗu da ita Salman ba. Amma kuma ina ta ƙoƙarin ganin duk lokacin da muka haɗu da ita zan yi ƙoƙarin in sanar da ita soyayyar da ke tsakanin Khadija da Awwal da abubuwan da suka faru. Na tabbata ita za sanar da mahaifinta, kuma shi mahaifin nata na yi imanin zai yi adalci a tsakani.
Amma idan kai min haka, ka gama min komai, Rabi.
Insha Allah kake da mu zan yi.
Allah ya tabbatar, Rabi. To yanzu zuwa yaushe zan saurare ka? Kai fa kaɗai nake jira, Rabi.
Kada ki damu, ni kaina abin yana raina, in Allah ya da cikin satin nan zaki ci.
To za mu tafi, Rabi, sai ka san yadda za ka yi da baba.
Yanzu nan in Allah ya da kuna tafiya zan yi sauri in je tasha in same shi, in sai kilishin sa a miƙa masa.
Amma gaskiya ga wata shawara guda ɗaya. Kaka kuskura ka bashi lambar ka, saboda bana so wata rana ya gano shirin.
Ba zai taɓa ganowa ba. Ina irin layukan da ake siyarwa na data? To ai da su na amfani na kirawo shi a waya, kuma in muna gama wayar ma kakkare layin zan yi in jefar da shi, ba zai taɓa sanin ma ga yadda nake ba.
To na gode sosai, Rabi. Na gode.
Ku sha lemu.
Ina jin ka, bawan mata.
Abu, aiki ya kamata ki masa bayani, zai fi fahimta.
Haka ne. Ranka ya daɗe. Allah gafarta malam. Abin da ke tafe da mu yanzu, cin mutuncin da ake a cikin garejin nan ya fi na da. Yanzu a gaban Awwal ɗin ma yake cin zarafinsu yadda ya ga dama ma.
Allah ya ƙara ma nasara. Ai yanzu yanda ba manaja ke hantaran mu a gaban mutane, kai ka ce wasu ƴan ƙananan yara ne. Abin yana min ciwo, yana ci min tuwo a ƙwarya. Saboda haka na ce Abu ta kawo ni. Ni yanzu babban abin da nake so kai man, a mallaka man ba manaja yadda zan je ni ma in wulaƙanta shi a tsakiyar gareji, a gaban jama'a, a gaban yaransa.
Bawan mata, wannan abu ne mai wahala kuma mai sauƙi. Amma abin da ke akwai, zan baka wata laya. Ta wace laye, aro zan baka ita. Idan ka matsa ta, to kamar ka matsa duka garejin ne, sai abin da ka ce. Amma fa aro zan baka ita.
Alhamdulillah.
Ka riƙe ta da kyau da muhimmanci.
To ai ni malam, in dai zan wulaƙanta ba manaja a tsakiyar gareji, to ko bayan minti 3 kace in maido maka ita, ai zan dawo ita, saboda buƙata ta riga ta gama biya. Lallai duk wani wanda ke garejin Baba Manaja, babba da yaro, sai ya ɗanɗana kuɗarsa.
Ramuwar gayya kenan.
Lu'ulu'u a cikin juji. Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji. Kake gani bai ga kowa.
A Shalele. Zona. Yawa, ya aiki? To madalla. Dan ɗauko min kujera zauna. Ya za ka tsaye kuma kama kallo na ƙiƙam haka? Yawa, Eros Billy. Ana ta aiki ko? Shalele. Akwai kuɗi a jikinka?
Akwai kuɗi, oga.
To dala ka dan fita ka samo man wani abu mai sanyi haka. Lemu ko ruwa ko wani madara dai haka mai sanyi.
An gama, oga. Wai, Atiku, baba, bai gama ba ne ba?
Ya za a yi bai gama ba bayan mu yake kallo?
Yawa.
Anya.
Ya aikin, ya gareji?
Anya.
A ƙyale shi.
Bai samu motsuwa ba.
Ba wani motsuwa. Yau da wani iskancin ya zo, ƙyale shi, bari mu ga gudun ruwan shi.
Ni fa baba ina kyautata ya samu matsalar ƙwaƙwalwa.
A'a. Ba wani matsalar ƙwaƙwalwa. Yanzu dai
Ka ci gaba da aiki mana, ka tsaya kana kallon mutane.
Lissafin nan dai ka tabbatar haka yake ko?
Wannan haka yake. Wannan.
Yawwa, an kawo ko?
An kawo ba.
To a je a ci gaba da aiki. Kai manaja! Manaja, da kai nake ba.
Wai da ni kake?
To ba manajan nawa muke da shi a garejin nan? Da kai nake ba manaja, na ce ka zo.
Ba mata, ni kake wannan kiran?
Manaja. Ba manaja. Na ce ka zo.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadikan juji, ya kutu akan juji.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi, kamar sanyin jiki ko sanyin ƙashi tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin matsalolin jinnu, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Jama'a mu sani, ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Allah bai saukar da wata cuta ba face sai da ya haɗa mata da magani. Insha Allahu, duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, a Baganaram, daidai junction na gidan yashi. A jihar Kano, muna Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, shago mai namba 85 saman Bene. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road, cikin Wadata Plaza. Sannan muna tura magani a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukan waɗannan lambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.